Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 10. Suhail dariya kawai yake, shi kuwa Fawaz ya kafe shi da ido rai ɓaci. Ni fa da kaina na faɗa maka na ganta, amma cewa kai ƙarya ne, ita ba ta zuwa irin wannan guraren. To yanzu gashi ka kama ta da kwarto. Lumshe ido Fawaz yayi, sannan ya buɗe a hankali yana kallon Suhail da har lokacin dariya yake. Ya isa haka, ya faɗa rai a ɓaci. Kallon shi Suhail yayi sannan ya ce, ka yi haƙuri Fawaz, haka Hausawa suke, musamman wanda suke karatu a ƙasar da ba tasu ba. Kana nufin duk haka suke? Ƙwarai kuwa, har ƙanwata? No, ni ban faɗa ba, duk Hausawa ka ce. Eh, amma ita wataƙila saboda kai za ta iya ƙin yin wani abu. Za ta iya, ba ƙanwata ba ce kamar yadda na faɗa maka, a jirgi muka haɗu, na ga tana da damuwa shi yasa na so na taimaka mata, amma tun da har Manal za ta iya yin haka, to ita ma wannan yarinyar za ta iya yi. Tunda ta fi Manal diri da komai, amma ta ce me shekarunta 15. Tab, tun a nan ta yi maka ƙarya, ka kalle ta sosai ka gani. A ce wai 15, haba dai. Ni ma sai yanzu na tabbatar da maganarka. Fawaz, shi fa mutum yanzu baya so a shige masa rayuwa. Don haka ka ƙyale kowa ya yanda yake so kamar yadda ka ƙyale ni. Kaga ita ma ta yi min two missed calls. Manal kuwa ba adadi. Mu ga wayan, zan yi maganin su. Miƙa masa wayan yayi, numban Amatul Ahad ya kalla ya haddace ta, da yake yana da saurin ɗaukar abu, sannan ya goge numbers ɗin. Na goge maka numbers ɗin nasu, in ka ga new number kada ka ɗaga. To na gode sosai, ka kawo mafita, idan sun gaji kam sai su daina kira. Bayan kwana 2, a wannan kwanakin 2 kuwa Amatul Ahad ta gaji da kiran Fawaz dan ta san ba ɗagawa zai yi ba, gashi ita ba ma za ta iya gane estate ɗin da yake ba. Yau tana zaune a saman gadonta tana chatting, kawai kira ya shigo mata. Ganin namba da bata sani ba ya sa ta ɗaga tare da karawa a kunne. Hello, hi, fatan ina magana da Amatul Ahad. Eh, ita ce, ya kike? Lafiya lau, sai dai ban gane mai magana ba. Suhail ne. Jin haka ya saka ta tashi tsaye tare da faɗin, Suhail abokin Fawaz? Eh, shi ne. Lafiya kuwa? Idan na kira shi ba na samu, Allah ya sa yana lafiya. Eh to ba shi da lafiya gaskiya. Subhanallah, me ya same shi? To gashi nan dai damuwa ta yi masa yawa, yanzu ma shine ya ce na kira ki dan ya baki haƙuri. Haƙuri kuma? A'a, ni bai min komai ba. Allah ya bashi lafiya. Amin, amma ya kamata ki zo ki duba shi. Amma babu amma, shi fa ya damu da ke sosai, kuma idan kika zo zai ji daɗi. To shikenan, amma yana gida ne? Eh, a can yake jinya. Amma kuma gaskiya ba zan gane gidan ba. Ka turo min address yanzu kuwa. A daidai ƙofar gate ɗin estate ɗin ya ajiye ta. Sauka ta yi tana wa gurin kallon mamaki, duk da zuwanta ɗaya amma sai ta ga kamar ba gurin ba. Kiran shi ta faɗa masa inda take, ya ce eh nan ne, ta shigo. Ya faɗa mata flat ɗin da yake, a bakin ƙofar ta danna doorbell. Ta tsaya tana jira. Bai ɗau lokaci ba ya buɗe ƙofar, tana shiga ya rufe yana murmushi. Tun a falo ta gane ba gidan Fawaz ba ne. Juyowa ta yi ta kalli Suhail ta ce, amma nan ai ba gidan Fawaz ba ne. Eh, kin ga ai bai kamata ya zauna shi kaɗai ba. Wannan shine dalilin da yasa na ɗauko shi na dawo da shi gidana. Ya shiga wanka, ki zauna kafin ya fito. Okay, ta furta sannan ta zauna, shi kuma yayi kicin. Yana shiga yayi ɗan tsalle tare da faɗin yes, wannan na san zazzafa ce, ya furta sannan ya buɗe fridge ya ɗauko lemon kwali. Allura ya tsira a saman kwalin sannan ya ɗauki cup ya fita. Tana zaune a inda ya bar ta, duk ta takure guri ɗaya. Sorry, kin san wankan mara lafiya. Ba damuwa, zan jira har ya gama. Ajiye kwalin yayi a gabanta sannan ya tsaya a cup ya miƙa mata. Na gode, ta faɗa lokacin ta karɓi cup ɗin. Fara kurɓa ta yi a hankali, shi kuma yana murmushin mugunta. Ya ji an danna doorbell. Amatul Ahad, minti 2, bara na duba na ga waye a ƙofa. Okay, ba damuwa. Tashi ya nufi ƙofa. Ita dai da ido kawai take bin shi. Yana buɗe ƙofar ya ga Fawaz, gaban shi ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. Fawaz, kai ne da yamma haka? Kallo ɗaya Fawaz ya yi masa ya gane ba shi da gaskiya. Ya ka tokare ni? Ka bani guri na wuce. A'a, ka san wallahi, ya ɗan fara sosa kai. Wato da alamu ka kawo mace ko? To wallahi ba zan yarda ka ci gaba da wannan banzar ɗabi'ar ba. Dan ita ta raba ni da Manal. Ƙoƙarin shiga yake, Suhail ya hana shi. A wai ba za ka bar ni na shiga ba? Kai dai kawai ka je, za mu yi waya. To shikenan, bara na koma. Fawaz ya faɗa sannan ya juya kamar zai tafi. Da sauri ya komo ya ture Suhail ya shige. Da sauri Suhail ya biyo shi. Haba Fawaz. Tsayawa Suhail ya yi saboda abin da yake ɓoyewa Fawaz ɗin ya riga ya gani. Amatul Ahad miƙewa ta yi tsaye, ta kalli Fawaz ta kalli Suhail. Abin ya matuƙar bata mamaki. Ka ce min yana ciki, ba shi da lafiya. Ashe dama ƙarya kake min? Ka kawo ni don ka lalata min rayuwa? Ƙarya kike yi, Ke kika kawo kanki. Ina cewa bana yi kina dagewa. Juyawa ya kalli Fawaz, wallahi haƙuri nake ba ta tafi, kar ta ɓata min suna, sai gashi ka zo. Hamma ta fara tana lumshe ido. A hankali ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji ya mata nauyi. A kujerar ta zube, lokaci guda bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Kallon Suhail ya ce, wannan ma duk ita ta yi? Fau bai ƙarasa ba, ya wanke shi da mari tare da camuko shi. Amana ta zaka ci? Ka kawo ta nan ne don kai mata fyaɗe? Fawaz, ka saurare ni. Ai bai tsaya jin komai ba, ya fara kai masa naushi. Bai bar naushinsa ba har sai da ya ga yayi masa haɓo, sannan ya ƙyale shi, ya matsa gefe yana sauke ajiyar zuciya. Wannan sexy eyes ɗin sun canza launi. Suhail ɗagowa ya kalli Fawaz ya ce, ka yi haƙuri abokina. Hannu kawai ya ɗaga masa cikin ɓacin rai ya ce, ba na son jin komai, ka ci amanar abota. 10 hours later, bayan awoyi 10. A hankali take juyi akan luntsumemen gadon tana miƙa. Fawaz tun lokacin da ya dire ta bai bar gurin ba, sallah ma a nan yayi. Yana zaune kan sofa ya ƙura mata ido. Kuma ta yi ta saka hannu ta rufe baki, sannan a hankali ta buɗe idanunta. Ɗan yamutsa fuska ta yi cikin mamaki, a ran ta furta, to ina ne nan? Tuno abin da ya faru ta yi, aiko ta yi zumbur ta miƙe zaune tana doka salati. Kallon jikinta ta yi ta ga babu abin da ya faru. Tana taɓa kanta ta ga ba ɗan kwali. Aiko ta fashe da kuka. Tasowa ya cikin taku mai cike da nutsuwa ya ƙaraso bakin gadon ya tsaya. A ɗan tsorace ta kalle shi, da hannu ya mata nuni da inda ɗan kwalinta yake. Da sauri ta juya ta ɗauka tare da ɗaure kanta. Babu abin da ya same ki. Idan baki yarda ba za ki iya zuwa asibiti. A hankali ta fita, me ya kawo ni nan? Da hannu ya mata nuni da agogon da ke manne a bango. Murtsike ido ta yi tare da dafe ƙirji. Awoyinki 10 kina barci. Don haka kafin wata magana ta biyo baya, ya kamata ki je ki salloli da suka wuce ki. Ga toilet, ya yi mata nuni da hannu. Tana fitowa ta tarar baya nan, amma ya ajiye mata abin sallah inda za ta gani. Ɗauka ta ta shimfiɗa sannan ta tayar da sallah. Bayan ta idar, tashi ta yi tana ƙara zagaye bedroom ɗin a haka har ta kai bedside drawer. Zama ta yi sannan ta janyo ta. Envelope ta ɗauko, hotuna guda huɗu ne a ciki. Zarowa ta yi ta kalli na farko, hoton shi ne. Ɗan shafawa ta yi sannan ta ce, ina jin wani abu a game da shi. Kamar dai so. Ɗayan hoton ta kalla, wannan yarinyar ce a ciki wadda ya kai ta gurinta. Ɗan zaro ido ta yi sannan ta ce, kai wannan? Hannu ta saka ta rufe baki, a zuciyarta ta furta, tabbas budurwar shi ce. Haɗe hotunan ta yi ta maida sannan ta miƙe daga gurin. Tana juyawa ta ji an yi knocking. Ba ta ce komai ba. Kawai ta kafe ƙofar da ido. A haka har ya turo ƙofar ya shigo. Suna haɗa ido ta yi saurin sauke ƙwayar idon ta ƙasa. Kan ɗan tebul da ke ajiye a ɗakin ya ajiye mata ledar. Sannan ya fiddo wata roba ta fresh milk ya miƙa mata. Ƙarasawa ta yi ta karɓa sannan ya mata nuni da kujera ya ce, zauna. Ba musu ta zauna, amma sam ta ƙi ta kalle shi. Ki sha wannan, zai saka ki daina jin mayen. Maye? Ni bana jin wani maye. Ko da baki ji to ki sha. Yadda ya maganar ya saka ta tsorata. Don haka da sauri ta buɗe murfin ta ɗau glass cup ta zuba sannan ta fara sha, sai ta shanye na cup ɗin sannan ta ajiye. Abinci ya bata ta ci ɗan kaɗan sannan ta ce ta ƙoshi. Amatul Ahad, ya kira sunanta, bata amsa ba kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Amatul Ahad, magana nake maki. Ina sauraron ka, ta furta a hankali. So nake ki ɗago ido ki kalle ni. Ɗagowa ta kamar za ta kalle shi, sai kuma ta sauke ƙwayar ƙasa. Me yasa baki son haɗa ido da ni? Babu komai. Idan har da gaske kin mayar da ni wa a gare ki, to ki ɗago ki kalle ni. Gabanta kawai ta ji yana faɗuwa, da ƙyar ta iya haɗa ido da shi. Sannan kuma ta ɗauke. Ki bani labarin ki. Dan ta haka ne zan san ta ina zan fara taimakon ki. Ni labari na ba wani mai tsayi ba ne, ba kuma mai daɗin ji ba. Saboda kusan rayuwata a nan ƙasar nake gudanar da ita. Komai rashin daɗinsa ba zai gundure ni ba. Ina jin ki. Labarin Amatul Ahad. Kamar yadda mahaifina ya sanar da ni, mahaifiyata mace da bata da asali. Hasali ma ya fara haɗuwa da ita ne a gidan marayu. Ya sanar da ni cewa lokacin yana saurayi shi mutum ne mai son tallafawa marasa ƙarfi. Haka ne ya saka shi buɗe wata gidauniya wadda duk wata sukan saka kuɗi kuma su sayi kayayyaki sannan su ziyarci gidajen marayu da kuma mahaukata da dai sauran gurare da suke buƙatar tallafi. Lokacin da ya fara haɗuwa da mahaifiyata, a take ya ji kawai yana son ta saboda kamun kai da kamala irin nata. Ya sanar da ni cewa bai sha wahala wurin amincewar shugabannin gidan ba, sai dai ya sha wahala wajen amincewa iyaye da kuma ‘yan uwa. Ya kuma sanar da ni cewa a ƙarshe ma sai wani baffansa ne da suke da alaƙa ta nesa shine ya wakilce shi wajen ɗaura masa auren.
Mahaifina ya fara harkar kasuwanci, to wannan kasuwancin da yake tafiya yana barinta, sai dangi suka samu damar zuwa har gida su ci mata mutunci, su kira ta da shegiya, 'yar zina da dai sauran kalamai marasa daɗi. Dadi ya ce min momi na tana da haƙuri sosai, don haka ko me za su yi ba ta cewa komai, kuma ba ta samun shi ta faɗa masa, sai dai su da suka yi abin su suke faɗa masa, wai duk don su baƙanta masa. Bayan shekara 6 da aurensu, sai Allah ya azurta su da dukiya mai tarin yawa, kuma wannan shekarun ba taɓa ko ɓatan wata ba. Mahaifina bai damu ba, amma su kuma sai suka hau cari. Ai ita juya ce, ai ita waye, maganganu dai marasa daɗi, tana shanyewa, amma sai dai tana ramar tsaye saboda damuwa. To kuma da Allah ya azurta mahaifina da kuɗi, sai kawai ya ɓullo da maganar aure, ba ma dangi ba ne suka saka shi, shine kawai ya ga yanzu ya yi kuɗi da zai iya riƙe mata biyu. Dangi kuwa aka fara murna ai ya samo 'yar dangi mai asali, kuma za ta zo ta haifa masa 'ya'ya. Wasu kuma suna faɗa asirin da momi na ta yi shine ya karye, shi yasa ma daɗi zai yi aure. Hannu ta saka ta goge hawayen idanunta wadda ba su bar zuba ba. Sannan ta ci gaba da faɗin, a haka daɗi ya yi ta bata haƙuri, ya sanar mata cewa shi ba don saboda haihuwa zai aure ba, zai yi aure saboda kawai haka Allah ya tsara masa. Ta nuna masa babu damuwa ya yi auren. A haka dai aka zo aka yi shagalin biki. Dangi na yadda habaici. Gida ɗaya ya ajiye su saboda gidan dama sabo ne kuma gab da biki suka koma. To tun da daɗi ya yi aure sai aka samu ƙarancin zaman lafiya a gidan, sam ba sa jituwa. Momi na tun tana haƙuri har ta fara ramawa. Shekarar ta 2 a gidan amma ta yi ɓari har sau 3. Wata rana dangin mahaifina suka zo yuya guda suka ci mutuncinta, suka ci mata mutunci. Suka ce dan ta ga ita juya ce shi yasa ta hana cikin kishiyarta ya zauna. Momi ta sha kuka sosai. Ranar kuwa ta kasa bacci saboda ciwon ciki da zazzaɓi. Da safe kuwa daɗi na ya kai ta asibiti, aka sanar masa tana da ciki har ya kai wata 5. Ta sha faɗa kuwa na rashin zuwa awo. Ta ce ai ita ta san tana da ciki amma ta ƙi faɗa ne saboda abin dangi ke mata. Dadi ya yi murna sosai, suka ci gaba da renon ciki lafiya lau, ba ta yi wani laulayi ba. Sai da ciki ya kai wata 9 sai ta fara jinya. Kullum ba ta da lafiya, daga wannan sai wancan. Mahaifina ya sanar min cewa a ranar da za ta haife ni bai ɗauka za mu rayu ba, amma sai gashi ni da ita duk muna da rai. Sai dai dukkanmu mun sha oxygen. Bayan kwana 4 da haihuwata jini ya ɓalle mata, a ranar kuma ta rasu. Kuka Amatul Ahad ta fashe da shi. Fawaz ya fara bata haƙuri. Sauka ƙasa ta yi, ta zauna kan kafet, ta tura kanta cikin gwiwa, ta ci gaba da rera kuka. Tashi ya daga inda yake, ya dawo kan kafet ɗin ya zauna, tare da kalmashe ƙafafunsa. Ɗago ido ta yi tana kuka sosai, magana tana harɗewa ta ce, na sha wahala, na sha azaba. Tun ba ni da wayo har na taso na yi wayo. Sai kuma ta goge hawayen, ta ɗan yi shiru na mintuna kafin ta kalle shi. Mahaifina mutum ne mai yawan tafiye-tafiye domin ya ƙara bunƙasa kasuwancin shi, hakan ya saka yakan tafi har wata ƙasar domin siye da sayarwa. A hannun step mother ɗina na taso, wallahi tun da na tashi na ga ana gana min azaba, muddin mahaifina baya ƙasar. Babban abin da aka fi min kuwa shine horon yunwa. Da safe za a bani ruwan Lipton, wannan ruwan Lipton ɗin babu ko shuga a ciki. Idan na sha wannan shine abincina, ba za a ƙara bani komai ba sai washe gari, kuma wannan ruwan Lipton ɗin ne. Abu na biyu shine ba zan taɓa kwana ko da a falo ba, sai dai a tura ni baranda, a nan zan kwanta, haka zan rufe ido in ta karkarwa saboda tsoron duhu ne da ni sosai. Da safe haka za ta watso min uniform, ba wanka ba wankin ido, a haka za ta ce in saka. To nakan je famfo da ke farfajiyar gidanmu wanda ake bawa flowers ruwa, a nan zan ɗauraye ƙafafuna da fuskata in saka uniform. Wani lokacin a ɓoye mai gadi yakan bani man shafawa na shafa. A lokacin kuwa ‘ya'yanta uku wanda dukkansu ƙannena ne, amma kuma bani da wani daraja a idonsu. Batun extra lesson kuwa ban isa an yi da ni ba, sai dai in daɗi yana nan. Malaminmu na Islamiyya shi ne dai ke kira na ko bai ganni ba, sai an nemo ni an yi da ni. Saboda ina da saurin ɗaukar abu kuma bana manta karatu, shi yasa shi ma yake so na a cikinsu. Domin su idan an mana ɗori to da ƙyar suke iya kawowa, har gara ma Amatul Rahman tana da ƙoƙari ita ma a wannan fannin. Tun ina ƙarama na gane cewa ba su ƙaunata, ban yi abu ba za su ce na yi. Haka mami za ta kama ni ta mun duka, wata rana har sai na suma, amma sai dai fa na farfaɗo da kaina na ganni inda nake, inda aka dake ni, ko kuma ta saka ni a ɗaki ta kashe fitila, zan ta ihu, wata rana na shiɗe saboda tsananin firgici. Ta gana min azaba da ba zan taɓa mantawa ba.
Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe.